Nan wasu gomman mata ne muka tarar ɗauke da felo da diga, wasu da fantarya a wani makeken fili mai haƙo, suna gina ramunan da za a yi amfani da su don bizne irin ciyawar dabbobi da nufin farfaɗo da ƙasar noma da kiwo. Shirin da hukumar samar da abinci ta duniya wato PAM ko kuma WFP ta ƙaddamar domin tunkarar ƙalubalen da ake fuskanta a fannin cimakar dabbobi da ta mutane. Malama Adama Sariu ta bayyana alfanun wannan aiki.
Gaskiya wannan ya taimake mu, mun samu ciyawa, mun yi abinci kuma mun samu ciyawa, ga dawo mu yayi kyau kuma gashi ana saidawa, kuma dabbobin mu suna ci, muna sharewa. Gaskiya wannan abin mun ji daɗi shi kuma muna yin amfani da shi fa sosai sosai. An shifka itatuwa kuma itatuwan ga nan sun kama sun fara tashi.
Mita 150 zuwa 200 daga wannan haƙo wani makeken fili ne lulluɓe da ciyawar dabbobi, wanda ainihinsa haƙo ne da aka yi nasarar cetowa daga yanayin zaizayar da ya faɗa shekara da shekaru a sanadiyar illolin canjin yanayi. Matan ƙauyen Kuraye da ke da'irar Mazauni sun taka rawa wajen neman mafita. Malama Adama Sariu bata manta da yanayin filin ba a can baya.
Da kasa ne, haƙo ne cir haka na, kuma yanzu ya samu ciyawa, ya samu ice, kuma icen nan yanzu ta tohu. Mata muna tsaye akan tuttur, muna tsaye akan, kuma gashi maza mu ma da suka samu wannan aikin, tun da wannan aikin da ya zo ba sa zuwa jirani.
A ƙauyen Ɗangeza da ke ƙaramar hukumar Gafatin jihar Zandarma, mata sun dukufa wajen kiwon dabbobi. Mun iske jagororin waɗannan mata abin misali a filin da hukumar PAM ta ɗauki nauyin dasa itace don yaƙi da kwararowar hamada. Sannan an watsa irin ciyawa domin ƙara wa waɗannan mata azamar ci gaba da kiwo. Batula Isa ita ce mai magana da yawun mata makiyaya na karkarar Ɗangeza.
Zama na al'umma, muna so mu ci gaba sosai kan bisa kiwon nan. Sosai muna so mu bunƙasa kan kiwon da muke yi. Tunda yanzu ma na gare na hannunmu muna tattalawa fiye da abin da ake tsammani, muna tattalin dabbobi da kyau. Muna da kaya na zuba musu ciyawa, ma zuba musu a ƙasa. To su ma marƙa haka nan, su ma raguna haka nan. Muna ɗan sayowa magani muna ba su saboda jikinsu ya yi kyau, su ji daɗin cin abinci. Kuma gurinsu kowane lokaci muna sharewa. Lebaji suna zawa suna kewayawa kamar dabbobin da aka kamu. Suna musu allura, sun ba su magani, kuma suna kewawa suna ganin lafiyarsu.
Sama da eka 200 na kiwo ne WHO da FAO da IFAD suka ɗauki nauyin farfadowa, haɗe da wasu ekoki sama da 500 da aka ware domin ci gaban ayyukan mata manoma a ƙaramar hukumar Gafati.